Jama'a masu kallon, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirinmu na Shirin Mata. Shiri ne da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yadda kuka sani, sunana Karima Manji, kuma ni ce mai gabatar da wannan shiri, kuma har yanzu ina nan tare da abokiyar aikina, wato ita
Fatima Abdullahi Nuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kuma barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na mata, kuma muna fatan za ku zauna a gaban talabijin ɗin ku tsaf don ku ga yanda shirin zai wakana a yau kenan.
To, yadda muka saba, muna da labarai ne daban-daban da za mu tattauna akan abubuwan da ya shafi mata. Amma dai kamun mu fara, za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shiga cikin shirin gaba ɗaya. A dakace mu.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Shirin mata dai shiri ne wanda yake duba da kuma tattaunawa akan abubuwan da suka shafi mata, inda mukan cire maudu'ai daban-daban mu tattauna akai, daga bisani mai tsokaci mu rufe shirin. Wasu lokutan kuma mukan shiga kafafen sada zumunta yayin da mukan ciro labaran da wasu matan suka wallafa wanda suke neman shawarwari, wanda mu ma mukan tofa albarkacin bakin mu daidai iya gwargwadon sanin mu, fahimtar mu da kuma gudunmuwar da muke ganin za mu iya bayarwa. To a yau ma dai muna tafe da labarai wanda wasu matan suka wallafa a kafafen sada zumunta wanda suke neman shawarwari, wanda mu ma za mu tofa albarkacin bakin mu, har da maza ma wasu lokutan. Hausa dai suka ce dukkan mai neman shawara aikinsa baya ɓaci. To a tare da mu dai akwai abokiyar aiki, wato Inus Amos, da ita ne za mu kasance a cikin wannan shiri inda za mu tattauna wa'innan muhimman batutuwa da suka shafi mata. To barkanmu da warhaka.
Barka Barka Yuni.
Barka Fati.
To ai ke yanzu tunda ina ga a jiya mun miki tarba, to yanzu kin zama 'yar gida. Ba za mu ce shine shirinki na farko na mata da kika fara halatta ba.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya.
Kin zo kin ɗan goge.
Na ɗan dandana na ji aiki.
Kin ga yadda abun yake. To ya muka zo lafiya? Ya kacaniyan Najeriya, ya komai da komai?
Lafiya.
To abubuwan dai sai a hankali.
Gode Allah.
To Allah ya sa mu dace. To bari mu ɗauki labarin nan ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan ta ce mijina ne aka yi masa transfer na aiki kenan, wato ta ce daga jihar Kano zuwa jihar ta Kaduna aka mai da shi aiki. Ta ce to sai ya kama gida a can. To da ya kama gida a can, ta ce ya yarda da ni akan bana taɓa masa waya kuma bana bibiyar al'amuransa, amma ina bi gaskiya. To ban san ko kuna jin dan wannan labarin yana da wani sarƙaƙƙiya, gashi nan ne sai a hankali. Mijinta ne yake suna Kano aka yi musu transfer aiki ya koma Kaduna. To tana bayanin cewa mijin shi ya yarda da ita, kamar irin bata bibiyar wayar shi, irin shi ma abubuwan da yake gudana irin kamar bata bi haka, irin inda yake zuwa, me yake yi, me yake aikatawa, bata bi shi a tunanin shi haka ya yarda da ita. Sai ta ce amma tana yi gaskiya. Sai ta ce tana zaune wata rana aka ce mata, aka ce min gashi nan ya shigo gida da wata budurwa haka doguwa. Nan take na kira sa, sai ya ƙaryata min hakan. Ta ce aka sake kira na akan har yanzu ba su fito ba, sai dare suka fito ya kai ta gida, amma sai ya canza mota. Shi ma kuma duk an faɗa min hakan. Ta ce amma na nuna ya musa min, ban yarda da zancen ba duk yau, wato ya musa mata haka irin shi bai yi ba, waye waye kaza da kaza da kaza. To amma ita dama already ta riga da ta sa a sa mishi ido, duk wani moves nashi da yake yi ana gaya mata a can ɗin inda yake ɗin. Ta ce to dama na taɓa tunkarar budurwarsa ta Kaduna na raba su a lokacin Na a lokacin ta raba su da wata budurwarsa, ta ce watanni, amma har yau bata faɗa masa ta je gidan su yarinyar ba, irin ta je gidan su yarinyar suka yi irin zage-zage da haka, ta ce ta rabu da mijinta haka dai, ta daina bin shi ga yanan dai da sauransu. Ta ce to sai yanzu na samu labari ashe ita ɗin ce wannan wadda ta je gidan nasu.
Wanda ta je su gidansu. Mm.
Ta ce da yake na je har gidansu a can ɗin ta mata rashin mutunci, to ashe ita ce ɗin ma ta ƙara bin
Dawowa gunsa.
Mm, dawowa can gurin.
shi a can.
Mm.
Ta ce to yanzu ina neman shawara ne, na sake zuwa na tunkare ta ne, tunda a layin makarantar yara na gidansu yake, wataƙila za ta fita harkarsa ko ya sake zuwa wajenta, don na lura tana da sirri, duk abin da na yi mata ba ta sanar da shi.
Mm. Mm.
Mm.
Wato ita budurwar ta Kano ce ashe lokacin suna tare da mijin ta je gidansu har Kano ta ce mata mutunci.
Mm. Har Kano.
Mm.
Mm.
Ashe ta ce ta kwashi kafa ta bi shi har
Ta bi
Ta bi shi
Kaduna.
shi har Kaduna.
Kaduna.
Eh, aka shaida mata cewa ita ce. To sanda ta bi ta har gidansu a Kanan ta zazzage ta, ta ce ta bar mijinta, bata faɗa mishi cewa matar ta je ba.
Mm.
Ta je.
Mm.
Kuma irin da yake tana da tsoro kuma da
Mm.
Mm.
sirri, irin kar a san cewa tana bin mijin waccan.
Tana kan bin shi.
Ta ce bata ma ji labarin ba, ba wanda ya ji.
Mm.
Shine take tunanin yanzu ta je ta ƙara binta a kuma.
Kin san Fati, matsalar mu mata ba, idan irin
Kai.
Kai.
abubuwan nan sun faru, instead of mata su fuskanci mazajensu,
Mm.
Imagine suna ɗora wa 'yan matan laifi.
sai ki ga sun nace wa 'yan matan.
Shi ne.
Ni a wani rasa
Ai bai kamata ba.
Domin mace ba wai ita ne ta zo ta nemi kanta ba, shi ya tashi ya je ya neme ta.
wannan rashin tunani. Ah.
Gaskiya kam.
To ta fara da mai gidanta, ta fara da na gidanta kamun ta je.
Ɓata ma lokaci take yi ai.
Eh,
Ita wancan yarinyar ita ina ruwanta. Yau an yi, gobe an yi, dama yi za a dinga yi ana ƙyale ta.
to.
Kin san mun sha faɗa a nan idan muka zauna a nan gurin.
Shi kenan. Mm.
Yanzu za ki ga namiji, ba mun sha ba da misali ba, namiji ma ya ma yarinya fyaɗe, ya wa 'yar aikin shi fyaɗe, ko ya bi ƙanwar matar shi,
Mm.
Mm.
wai sai ki ga matar ta zo tana ganin laifin ko tana ganin laifin
Laifin
Eh,
yarinyar da aka yi
yarinyar budurwan
yarinya
wa, ita mijinta bai yi laifi
nan.
bai yi laifi.
ba, kaza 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 kaza.
Mm.
Na kasa gane suna kare nasu.
Suna so su kare nasu auren.
Mm.
Na kasa gane irin wannan abun da mata suke jefa kansu a ciki.
Gaskiya.
Shi yanzu idan bai bi ta ba za ta bi shi, idan bai kula ta ba za ta kula shi.
A ina? A sosai ma.
Ai duk abin da kika gani namiji yana yi to yana son a yi ne, domin in baya son a yi ba a isa a yi ba.
Mm.
Ai namiji ba a mishi dole.
Gaskiya. Sosai.
Mace akan yi mata dole ta yi haƙuri ta bi abu, amma namiji ba a taɓa mishi dole.
Mm.
Duk abin da kika ga namiji yana yi ra'ayin kansa ne, haka yake son ya yi.
Ƙwarai da gaske. Ra'ayinta ne. Mm.
Babu wani wanda yake tursasa shi ko yake sa shi ya yi. To amma mu kuma mata da yake ƙwaƙwalwarmu ta doɓe, tunaninmu ya fita.
Sosai ƙwarai.
Wai ga mijinki yana ta aikata abu, kamar yanzu labarin na gaba da za mu je kusan ba su yi iri ɗaya ba, amma kuma sun kusan iri ɗaya da wannan irin wannan abun.
Mm. Mm.
Yanzu ke da zaki zo ki ce wai kin je gidan su yarinya kin zazzage ta, kin yi wa kin yi wa kin yi waye. Wa ya gaya miki cewa bata gaya masa ba, tunda tana tare da shi yana binta kuma kullum suna tare.
Mm.
Za ta iya gaya mishi.
Za ta iya gaya mishi, shi kuma zai tsaya shiru ya ga me za ta ƙara yi.
Kawai shiru zai yi, eh, ya ga kawai meye za ta kuma ƙara yi.
Ƙila na biyun nan da za ta ƙara yi ne za ta samu daidai da ita.
Kuma har kika je kika yi ma rashin mutunci a gidan su yarinyar nan, shin da kike wannan ma haukan dama an ce ke kaɗai zai aura?
Mm. Gaskiya.
To.
Ah.
Misali, kin fa sani cewa duk wata macen Bahaushiya musulma ta san cewa fa namiji fa ba nata ba ne ita kaɗai.
Mm.
Mm.
To ban san irin wannan ƙaryan iskancin da ma mata suke sai ki ta wani faɗa kina ta waye kina ta waye na menene? Ba shi da amfani.
Kuma ko ta yi.
Kamar wani bidiyo yanzu da yake ta trending na wata amarya da aka kawo, an yi auren an kata gurin uwar gida, kaman ga ki to ga uwar gidanki Karima ku zauna lafiya, ta tashi kawai ta hauta da duka.
Mm.
Mm.
Mm-mm.
Kawai uwar gidan ta tashi ta hau amaryan duka naushi naushi, da ƙyar aka cire ta a jiki haka kurin
Haka kawai.
A'a.
daga kawo amarya.
Daga an kawo.
Eh, ki ji min hauka.
A'a, wannan kan
To wa ya kamata
Gaskiya
wannan
ki doka?
wannan hauka ne.
hauka ne.
Ina mijinki ya kamata ki doka
A
Mhm.
tunda shine ya auren.
sosai. Ai
Shi ne
To
shi ne.
auren.
yanzu idan aka bibiya wannan sai ki ji ta ce ta maƙale ma mijina, ta nace ma mijina, sai ta yi ta bin miji a a a.
Mm. Mm.
Shi mijinki ɗin fa.
Wani lokaci ma ita yanzu inda ma bata yi wannan hayaniyan ba, wannan haukan ba, ina ganin da komai za a yi da sauƙi.
Duk ta zubar mai da kanta mutunci.
Mm.
Amma kin zo daga ganin mutum ko kin hau da duka, ai ba yin haka.
Eh, kawai daga an ka miki amarya ta zo gida gashi to ku daidai, kawai sai ki hau dukanta.
Ko ya shirya dama zai kyauta mata ma da irin wannan abun da ta yi, ai sai ya cire zuciyar shi ya ce dama wannan ai mahaukaciya ne.
To yanzu tsaya, ba ma haka ba ma, yanzu ke a matsayinki ma na babba kin zubar da mutuncinki.
Mm.
Ke a matsayinki na wadda an zo an same ki a gida kina buƙatar respect, yanzu wani respect naki
Ina
Ya faɗi,
za ta
respect?
girma ya faɗi ai.
Ba respect fa.
Kuma duka wa'inda suka zo da dangin mijin da dangin amaryan da kowa a idon mutane aka yi abun fa, da taron jama'a fa.
Mm. Ah.
Wannan ta haukace ne.
A gaban kowa fa, mutane an cika, da 'yan uwanta da 'yan uwan amarya da 'yan uwan miji, an ka amarya kawai tana tashi kawai ta hau ta rufe ta da duka. To yanzu wannan da ta rubuta wannan labarin, ita ma za ta iya duka.
Gaskiya.
Eh, tunda har kina da wannan ƙarfin da zaki je ki ki je
Ki tashi ki je
Ki tashi.
gidan su yari.
gidan mutane ba tsoro.
Ai na biyun nan ma da za ta je.
Ba wai ma sun haɗu a hanya ba ne Fatima ko wani abu, ta tashi ta je gida.
Ni tsoro ma zan je alakaɗa min duka. Ni a hanyar ma ba zan miki magana ba.
A ce tana da yan wani maza fa da suka yi
A je a
Eh.
mata taron dangi su mata duka.
Ai shi ne.
Ya ba ta da tunani.
Ki ji fa.
Ita bata san ba ana kina yi na biyu kina baki san ko mugun shiri take miki ba.
To.
Ta yi shiru.
Kuma ni na ganin mata, na sha ganin mata da yawa da idan kika akwai, kin san da mata suna haka, sai su miki text, "Ki daina bin mijina, yar iska, karuwa, mai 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 mai,"
Ai ni a
Sosai.
ko ta daga waya ta kira ki.
gurina wancan ɓatan lokaci ne.
Eh, wallahi.
Eh, ko mace ta daga waya ta kira ki mai mai. To akwai wadda ko ba kula mijin take ba ma bai dame ta ba, in kina mata haka sai ta fara cin ɗamara.
Bai dame ta ba. Sosai.
Ta ce to sai na kula shi din, sai in ga me zaki kashe kanki ne ko zaki mutu.
Gaskiya. Yana faruwa haka.
To wannan kin je har na farko gidansu ma kin yi. Kuma yanzu wai kina maganan ki koma na biyu, dan Allah, a'a, haba.
Ki bata ta koma. Ta je.
Ai kuma me za ta yi ma ba a gidan yarinyan ba.
Lokacin yarinyar ta shirya mata sosai.
Za ki rinka bin mutum zuwa gidan shi, ita bata san da cewa duk abin da ka bi mutum kai ne da laifi fa.
Kuma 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 kin ga shirman nan da mata suke a yanda na duba, yanda mutane da yawa suka yi commenting cewa kin gani na farko kin yi shirman da zaki zauna, namiji zaki sa ma CCTV ki ta bin shi kina ta duba me yake yi. Ya a'a.
Hawan jini ta ya kashe ta wallahi.
Abin da wani ya ce a comment, wani ya ce na farko ina son da kin san cewa lafiya tana da kyau ko ya zama na cewa lafiyan kana da kyau.
Sosai.
Ya ce to idan kina son ki ƙulla ciwo yanzu ya kama ki, baki shirya ba, hawan jini, ciwon zuciya, depression, wace komai ya ɗaru a kanki, to ki ci gaba da bin shi kina cewa idan ya shigo a gaya miki, in ya fita a'a, wannan wahala ne ai.
Eh. Komai za ka samu. Sosai tabbas.
Wahala ne.
Fati, akwai wani labarin da na taɓa ji kamar haka ne. Shi haka nan yana nan da matarsa suna zaman lafiya, sai ya je ya fara fita da 'yar budurwa, 'yar daidai daidai haka.
Mm. Mm. Mm.
Sai ita matan ta yi tafiya, sai ina gan shi, to bai saba ba gaskiya, shi bai saba cewa yana neman
Mm.
Kula
wata
Mm. Wata hakan nan.
mata, eh.
fiye da matar shi ba, amma ya ce bari ya gwada.
Hmm.
Ah,
Kin gane?
Ah.
ki ji fa.
Irin bari in gwada ɗin nan.
Ana zaman lafiya.
To mutum shi ya san cewa gidansa akwai CCTV kuma matan na da CCTV a waya.
Eh.
Tana dubawa.
Ah.
Tana duba, ba sa gari ɗaya fa.
Mm.
Amma komai lokacin da ya fita, lokacin da ya dawo tana gani a
Haka wasu suke yi. Ni duk
Tana gani.
cikin waya.
wannan abubuwan ma da aka shigo da su na zamanin nan ni
Mm-mm.
Eh,
ban ga amfanin su ba. Duk fitina
Gaskiya.
to daga yana fito daga
suke haifarwa.
Wallahi.
Mhm.
gidansa ya je gun budurwansa, ya iso gidan gurin budurwansa kenan, sun zauna suna ɗan labari kawai, sai irin dare ya yi ɗin nan ƙarfe 10 na dare bai tafi ba, suna kan labari.
Mm.
An jima can bai tafi ba dai suna kan labari sai dare.
Bata ga shigan shi gida ba. Tana ta dubawa.
Eh, tana ta dubawa, ta san lokacin da ya fita, ta san lokacin abubuwan da ya saka ma gaba ɗaya.
Tana ta dubawa. Mm. Mm.
Sanda ya gama ya koma gida yana ga kamar ai komi daidai, ba gan shi ba mai ƙarfe 12 na tsakiyar safe sai ta masa waya. Ta ce mishi kana ina? Sai wai yana ɗaki.
Mm.
Sai ta ce karya ne. Wai gaskiya yana ɗaki. To lokaci ya riga ya koma ko ya laɓe a gado ya rufe jikinsa.
Mm.
Sai ta kira shi ta ce to su yi video call. Sai suka yi video call sai ta gan shi a ɗaki.
Hmm.
Sai ta ce to ba matsala sai gobe.
Hmm.
Gobe da safe ta kira shi ta ce kaga na ga ka lokacin da ka fito, kayan da ka sa ka riƙe ma leda a hannu ka fito, wato ka kwashe kayan abincin gidanmu za ka kai ma budurwanka kenan.
Mm. Za a kai ma budurwa kayan da.
Ta caccaka shi, shi kuma har ɗin yana ta musu cewa shi bai je ko ina ba, ko yana nan a gida.
Mm.
Ta ce mishi ai na ba haka ba ne, kai ka san akwai CCTV a waya, ina gani komai da komai da kake yi.
Mm-mm. Ni gaskiya Karima da Eunice ba, auren da ake a yanzu, ko in ce irin zama auren da ake, ni ba zan iya ba gaskiya.
Mm.
Mm-mm. Ban yarda da wannan auren ba, wanda kuma mu dama gaskiya ma ai kaman zargi ne kake yi. To ni yanzu idan misali zan aure ki, ke matata ce, in dai ba zan samu peace of mind a kanki ba,
Mm.
Me
Mm.
zan na zargin in kin fita wani abu in kin gwara zuciyanka bai kwanta ba.
amfanin auren? Zuciya na ba kwance yake ba.
Zuciya haka ne.
To shi sa na ce miki wannan auren da ake yanzu a nan
Mm.
Gaskiya.
ɗin ba zan iya yin irin shi ba. Na fi son in yi auren da kawai zuciyata babu shakku a ciki, babu tunani.
Mm.
Ko kin fita kin je kin kai 3n dare, ba zan yi zargin kin je kin yi wani abu ko kin kawo wani abu ba.
Zuciyanki a kwance ba.
To zan samu kwanciyar hankali. Amma irin auren nan da ake yanzu a wani ji ana wani saka CCTV, ana sa waye, ana tracking wayoyi, ana tracking waya.
Na gaya miki, ni na CCTV ɗin nan ne ya fi ban mamaki.
Yayi Ko an sa ma
Wato
Me kike ciki?
CCTV, ko an sa ma CCTV camera. Me naki da yawo da shi a waya?
Ba kyau. Eh, haka suke yi.
To ni ba da aka bani
Ke dai ki duba lafiyan gidanki.
Haka suke yi.
Shine kawai ai.
labarin nan na ce ya ma mai gidan kyau shine ya fara haka. Bai da su CCTV, kai ka san cewa okay, kai baka so ka nema.
Wasu suna cewa wai suna saka ne saboda masu aiki, duk da akwai
Mm.
Aha.
wani labari shi ma da ya danganci haka, duk za mu
Eh, haka ɗin ne.
Mm.
zo kansu.
Eh.
Wasu sun ce saboda masu aiki suke sakawa da kuma wanda suke shigowa gida su ɗan yi sata ko su saka wani abu ba a sani ba, duka da saboda irin wannan.
Mm. To sai a bar shi a wannan dalilin ai kawai.
To amma yanzu bari ki jin gaya miki, a CCTV 100 da ake sawa, 70 ko 80 duka na zargi ne.
Mm.
Kar ki ce wai ana yin shi saboda security purpose.
Mm.
Ba don haka ba ne ba, saboda zargi ne.
Ƙwarai da gaske.
Bari mu ɗan dakata dai mu je ɗan guntun hutu.
To.
To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu dakata kaɗan mu je ɗan guntun hutu.
Mm.
Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda mun tsaya, a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan a yanzu kuke kasancewa da mu, to fa ba mu riga da mun yi nisa ba, don yanzu za mu shiga rukuni na biyu kenan, wanda kuma har yanzu ma muna ma kan labarin mu ma na farko kenan. To barkamu da dawowa.
Barka Fatima, barka Yunus.
Barka Fati.
Yawwa.
Barka Kari.
To idan kika duba Karima da Eunice, abin da ya sa wa'innan abubuwan suka yi yawa, in kika duba za ki ga gaba ɗaya al'ummar mu ce yanzu ta lalace, babu yadda.
Mm. Mm.
Yadda ta yi ƙaranci, ba a yadda, kuma yana biyo bayan nasaba da cewa idan kika duba za ki ga yanzu mutane cin amana ya yi yawa.
Mm. Mm.
An maida cin amana yanzu ba wani abu ba. Ba wani abu ba. Wanda abun da ake gani yanzu mafi ƙarfi, mafi girman zunubi ma yanzu shine ma wani abu da za a ce ma wanda ya zama ruwan dare. Yanzu kin ga tsakanin mata da miji da cin amana tsakanin wai abu ne mai ƙarfi fa, mai ƙarfin gaske, wanda kika aka kama namiji da mace ko mace da namiji ba ƙaramin abu ba ne ba fa, tashin hankali ne babba.
Mm. Mm.
Amma yanzu in kin duba ya ma zama wani gayu, ya ma zama wani normal abu ne kawai a yi shi.
Mm.
To abin da yasa zaki ga abun yanzu yayi ƙarfi, mutane ba su da yadda. Mutum ne ma yana tare da ɗan uwan shi bai yarda da ɗan uwan shi ba.
Mm.
Mai aiki baki yarda da ita ba, mijin baki yarda da shi ba, shi ma bai yarda da matar ba. Ƴaƴanka ma wasu ba su yarda da ƴaƴansu ba.
Mhm.
Sai ki ga abubuwa gashi nan gaba ɗaya rashin yarda ta yi yawa. To shi yasa zaki ga ana samun irin wannan.
Mm.
Amma in ba haka ba, na menene in har kin san cewa kin yarda da mijinki wanda kika aura, eh ni na yarda na aure ka saboda zan yarda da kai kuma zan zauna da kai zaman amana.
Mm.
Menene mijinki yana aiki a wani guri, an masa transfer ya je wani guri, ki je kuma ki sa ki daddasa kyamarori ana duba miki me yake.
A dinga duba. Wai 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 haba.
Wani irin wahalar da kai ne wannan
Bata yarda da shi
Gaskiya sa ma
mata suke yi.
ba ne ai.
kanki ciwo ne wannan, mata ya
Gaskiya.
Hawan jini zaki sa kanki.
kamata su sani.
Ta ce ta yi hauka.
Ko namiji ma, ko namiji ne ya ɗora wa kanshi wannan masifan zai mutu a tsaye ne.
Mm.
Gaskiya.
Sosai.
Ka ce wai duk abin da matarka take sai ka bi,
A gaya maka.
Mm.
sai ka gani me ta ƙulla, me ta kwance, me ta saka, me ta cire. Ai ke ko ƙawarki ce kike ma haka ma kin ɗau ma kanki masifa, zaki ta wahala ne.
Mm. Wallahi.
Ballantana kuma zama a ce zaman mata da miji. Kin ga wannan ne, ni wannan na farko ma bani da wani shawara da zan bata, kawai ina kallon ta gaskiya kaman bata da hankali sosai, kuma kaman bata da
Haka. Gaskiya. Ba ta son kanta ne ma. Inda tana son kanta ai ba ta yi irin haka ba.
kuma bata da karatun duniya ne kwata-kwata.
A'a, gaskiya.
Gaskiya.
Inda tana da karatun duniya,
Babu experience.
Mm.
ki zauna ki focusing akan aurenki.
Akan aurenki.
Sosai.
Ki ji da shi ya tafi nema muku abinci, inda yana sauke nauyin shi da hakkin shi ki ƙyale shi.
Shi kenan.
Kuma har yau Karima da Eunice, abin da matanmu ba su gane ba, ba a taɓa raba namiji da mace.
Mm.
Gaskiya.
Ko ba zai nema ba, shi dai sai ya kula.
Sai ya kula.
Mm.
Ƙarya ne, kar ki ma wasa wa aha.
Hmm.
Ya za ki sa ma ranki wai ke sai an tsaya a kanki ke kaɗai.
Mm.
A banza, haka nan Allah zai ce su yi biyu, su yi uku, su yi huɗu. Saboda an san ba za su tsaya akan guda ɗaya ba ne. Ba
Hmm.
Gaskiya.
a yi su don su tsaya akan guda ɗaya ba, da an yi su su tsaya akan guda ɗaya ne sai su tsaya akan guda ɗaya. Tashin farko ma Biyu aka ce. Da aka ce biyu, aka kira uku, aka kira huɗu, aka ce in ba za ka iya ba ka tsaya a guda ɗaya shine in ba za ka iya adalci ba sai ka tsaya a guda ɗaya, haka aka ce.
Wanda su ba su maki ba a ce har 10 yanzu za su yi.
To akwai wanda ma ya mata hudun, a nan mun sha karanta labarin wanda za ta ce miki matansa ma huɗu, kuma
Mm.
Mm.
yana can yana bin mata, ya bi wancan, ya bi wancan. To ya ma yi hudun kenan.
Mm-mm.
Akwai wanda mun karanta labarin a nan ma ya yi ma matan huɗu, har ya je ya yi aure a wani gari na biyar.
Mm-mm.
Mm.
Ba ma a san cewa a nan muka karanta labarin
Ba a san da ita ba.
Har 10 sai ya yi kenan, tun da ya kai biyar, sauran guda nawa kuma ya cika
ba
A'a.
10?
To irin wannan ne abin da nake son.
Kin ga Fati, abin da mata ya kamata su sani, duk wannan lokacin da kike ɓatawa wai kina nema a dinga bin mijinki ana gani abin da yake yi, ko kuma kina
Wallahi.
Mm.
neman phone nashi ki duba, ko kuma kina neman CCTV a waya ki kalli abin da lokacin nan da kike wasting akan
Wahalar da kai. Wahalar da kai.
Mm.
wannan abubuwan. Ki zauna ki dubi aurenku, ki duba inda kuke kasawa a aurenku, ki yi ƙoƙari ki improve, ki gyara.
Mm. Ki gyara yauwa.
Duk energy nan da kike kwashewa kina zubawa a gun kallon CCTV ki kara. Na taɓa baki labari, Fati, a nan shirin cewa ina da wata kawa da kullum a cikin kuka take
Ah,
Mm-mm.
domin wayan mai gidanta bata iya,
ta siya da kuɗinta.
Mm.
abun ya zama kamar addiction ne.
Ai kama ka yake
Mm.
Bata iya ta gan wayan shi bata
ha tabdijan. Ta haƙura
Yana zaune ba ta
taɓa ba.
ba.
taɓa ba.
Kuma duk ranar da ta taɓa sai ta yi
Sai ta yi ta kuka.
Sai ta yi kuka.
kuka daga safe har dare.
Ki ji wahalalliya.
Daga ta ga ya siya ma wata mota, sai ta ga ya siya ma wata gida, sai ta ga ya abubuwa daban da kuma da kukanta ta zo ta same shi ta ce a ta ga a wayan shi cewa zai siya ma wannan mota, sai ya ce mata
Mm. Kaɗan ma ta gani. Sai ta ga an fara shirin aure ne ma.
Akwai wadda ta ban labari ta ce na shiga ɗakin shi sai na ga ya rubuta list na 'yan mata kowacce da kuɗin da za a tura mata a gaba.
Da za a tura mata.
Ta ce sai na sa sunana a ƙasa. Ni ma sai na saka kuɗin da nake so.
To sa account number ki yawwa.
Ta ce kawai da ya gani kawai sai irin ya yi dariya ya waye waye tafi da shi.
Mm.
Ta ce kuma ya tura min kuɗi.
Mhm. Ai kan dole ya tura mata.
Ba to da kin tsaya faɗan hauka kina yaga
Kina faɗa.
A ina za ki gani ko sisi ba za ki gani ba.
takarda kina zage-zage suna wawa. Ta ce in na gani a wayan ya sai ma wata waya, sai ta ce ah, ni ma fa ya kamata a canza min wayan nan fa.
Mm. A canza mata waya.
Tunda wance kaga to
Daidai kenan.
To amsan da ya gaya mata kenan cewa kaman
kin ga me?
Mm.
ke ba irin motan da bana saya miki, so me damuwanki?
To
Shikenan.
Me damuwanki?
Komai kina so yana miki, komai kina so me na sa ido?
Sai ta shiga kuka, ta shiga kuka. Na kira ta wata rana na ce za ki kashe kanki.
Gaskiya wasu matan da yawa wahalallu ne.
You are still young. Eh, shekaran ki nawa?
Gaskiya.
Ko 30 ma bata shiga ba.
Ciwon zuciya.
Kin zauna kullum
Imagine ciwon zuciya.
Ai akwai wata ma hakan nan a nan Lokogoma.
kuka.
Ita mai gidanta kuɗi ne kam yana da shi, komai yana mata. Ana nan kawai ta hacking account ɗin shi da wayanta.
Ah, imagine. Ki ji min ƙoƙari fa.
Alert ɗin shi komai in ya tura ma wannan kuɗi yau tana gani.
Za ta gani. A'a, na
Ki ji
Salarin shi na shigowa tana
meye ne? Kuɗin ki ne?
ciwon da take bawa kanta.
gani. Komi tana gani.
Ji wahala.
Kuma ita ma fa tana aiki tana samun kuɗinta. Kawai in ya tura alert sai ta ce ai ta gani.
Ni wannan
Kuma kin ga irin wannan wasu lokaci ana ce matan da ba su da aikin yi ne suna
Ehe. Kuma
suke yin
samu
tana aiki,
wannan.
lokaci. To wace na tana kamar ni a ce ina
to menene nata?
Karima, ba fa rashin aikin yi ba ne ba,
aiki na.
Ba wai?
Eh.
idan kika kalla hali ne.
Mm.
Hali ne kawai. Akwai wasu matan da kawai halinsu ne haka, fitinannu ne haka Allah yake yin su. A mazan ma ana samu.
Mm.
Akwai mazan da su ma za su zauna su yi ta bin rayuwar mata bi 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 kana ganin me yake faruwa.
Ƙwarai da gaske.
Haka mata ma za ki ga mace ta yi spending time bata tashi ta yi aikin gidanta yadda ya kamata ba, amma ita an a'a kai Ni yanda
Mm. Mu dai
Gaskiya mata ya kamata a yi
ake aure a
gaskiya
tunani.
yanzu.
muna da matsala
A yi tunani, mu dinga tunanin kanmu first.
sosai.
Lafiyan jikinmu first.
Mm.
Idan kin mutu yau, matan nan da kike hana shi su
Sosai
Kin san
zai
sai an kawo wata ba
Karima,
ƙara bi su.
sosai ai.
ni a shawarce abin da nake son mata ma su saka a ransu
Mm.
Mm.
abu guda biyu ne wanda ya kamata su sa a ransu. Na farko, ki san cewa in ni kika sa a ranki cewa kin san ba a taɓa raba namiji da mace,
Mm.
Mm.
hankalinki zai kwanta.
Sosai.
Na biyu kuma, musamman mu matan Hausawa mu musulmai, kin sani ba ke kaɗai ba ce.
Mm.
Menene? Idan kika saka wannan abun guda biyu a ranki, shikenan, me zai dame ki?
Ƙwarai da gaske. Mm.
Ki san cewa namiji da mace ba a raba su.
Mm.
Komin tsufan shi, komin yarintan shi, ko meye meye, in ya ga mace zai bi, ko ya ne kuma zai kula, wani ma shi ya kula ne fa kawai, ba fa damuwan shi.
Mm.
Mm.
Abin yana jinin su ne sai sun yi. In kika saka wannan a ranki zaki zauna lafiya.
Sosai.
Mhm.
Kuma in kika san cewa an aure ni a farko, a za akwai ta biyu za ta zo.
Mm.
Ta biyu ki san cewa akwai ta uku za ta zo, ta uku ki san cewa akwai ta huɗu.
Akwai ta huɗu.
Sai ku zauna ku san cewa duka mu. In kika sa wannan a ranki shikenan.
Mm.
Yanzu ita kin ga wannan abun da aka gaya mata, aka ce wataƙila yana son yin aure ne kin hana shi.
Mm.
Mm.
Ki bar shi ya aure. In yi aure wataƙila shikenan.
Mm.
To Sai su ce kin ga wani namijin ba zai yi aure ba kuma ba zai kula mace ba.
Mm.
Mm.
Wai sai dai tsaya a kansu su su kaɗai.
To, yayi.
Ta ya za a yi haka? Wani irin son kai ne wannan mata muke da shi da yake damu? Ai yayi yawa. Yayi yawa.
Kin san mata muna da kishi dai sosai, amma dai akwai yanda ya kamata kar dai mu ce lallai lallai ga haka, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi.
Mm. Eh wai. Mm.
In kana yawan cewa hakan nan akwai matsala sosai.
Kar yayi 'yan mata, kar yayi aure. Akwai
Mm.
Mm.
wanda kuma mazan duk kula-kulan matan da suke suna auren zaki ga sun bari. Kawai su suna buƙatan su ƙara wani mace ne
Mm.
Su ƙara mace.
da sun ƙara an gama. Zaki ga kuma sun yi focusing akan wannan guda biyun da suke da shi ya ishe su.
Shikenan. Mm.
Shikenan ba za ki ƙara ganin su kuma a wani guri suna tsalle-tsalle ba. Amma kuma matan wasu sun ƙi su gane. Sai ki ce wai far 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 ba kishiya ba kishiya.
Kina ganin yau ma hakan nan da zaran kin yi abu za ki zauna ki yi tunani. Ki ce yauwa ba zan ƙara yin da na yi haka na ga bai mun ba, ba zan ƙara yi ba.
Mm.
Duk sharrin zuciya ne.
Kin ɗan yi tunani fa, kin tunanin ki fa ya ɗan je daidai
Mm.
Mm.
fa.
Mm.
Ana nan wani abu sai zo ya rikita miki ƙwaƙwalwa.
Sheɗan ne ai, ai
Shikenan.
Shaiɗan ne ai.
ba wani abu ba ne, sheɗan
Ai ba wani abu
Duk
ne ai.
ba ne, shaiɗan ne.
abun da kin gama gerawa sai ki rikita shi shikenan.
Haka watan da na sani ita nata za ta ɗauki wayan mai gidanta ne duka na macen da ta gani.
Mm.
Ta kira ta zage ta.
Mm.
Kowane suna dai in dai suna Aisha ne ko Eunice ne ko Fatima ne, bata san ko colleague ne a gun aiki ba,
Ki ji mahaukaciya. In Fatima ne, in ma me za ta yi zaga. Aboki eh
Eh.
bata san ko maybe a
na gani.
Ai wannan in ana yin abu a gurin aiki, in ana abu a gurin aiki.
gurin wannan suka haɗu ba. Gaba ɗaya sai ta kira su ta zazzage su.
Mm-mm.
Aha.
Wannan
Na ce kai.
Wannan ana wani abu haka a gurin aiki ko za a inviting ɗinta.
mace ta kira shi a eh
A'a, za ma invite a ce mata oga ta zo, tana zuwa ce kalli mahaukaciyar nan, mahaukaciyar nan.
wai za ta hargitsa gurin ne. Eh, mugun kalli mahaukaciyar nan fa.
Eh mana, tunda ta kira kowa.
Haka wata a garin zargi ta je ta
Akwai wanda ta kira ogan mijin ta zaga ma. Bata ma su ah.
Mm-mm.
Akwai wata a garin cewa kullum ina ganin ka da Eunice a gurin aiki, wato mai yiwuwa Eunice tana aiki da mai gidan.
Ai tashin hankali ne wannan. Eh,
Mm, kin taɓa ba mu labarin da eh.
E, kullum ina ganin ka da Eunice a gurin aiki, dole kana binta, dole
Mm. Mm.
gaskiya ne.
kana binta.
Mm.
Haka garin haka sanda ta je
Har ta je ta sa shi
Ta sa
ta sa shi
ya fara bin nata.
shi ya fara binta.
ya juya ya kalle Eunice ya ce to ai Eunice kina da kyau ma ashe.
Aha. Ai dama ai. Tana da kyau.
Tun bai taɓa kallon ta ba amma
Ta sa ya noticing.
Ke kika nuna masa.
Mm.
kullum matan tana ta damunsa.
Eh, kin nuna masa cewa ya gani.
Tana ta damunsa a kunne cewa a
Gaskiya.
Mm-mm.
dole ne kana bin wacce nan, dole ne, to dole ya je bi.
To mu dai shawarar da za mu baki, shawarar da za mu bata shine da Allah ta fita da wannan shirman da take ta bari.
Dole ya bi, ta tura shi gaba. Mm. Gaskiya babban shirme.
Kar ta je gidan su wani yarinya
Mm.
Mm.
ta yi harkar rayuwarta ta ƙyale shi.
Ah, in ta je ma abin da ta samu ita ta nema.
Ta san cewa mijinta ne yake son kula yarinya ba yarinya ke son kula mijinta
Ai shi ne.
Sai ta je ta fuskanci mai gidanta.
ba. To kuma mijinta ke bin yarinya ba yarinyan ke bin mijinta ba, domin in baya son yayi ba za a yi ba.
Mhm.
Mm.
To kin gani ai dole Allah ya kyauta.
Mm.
Mm.
Wannan shi ma labarin kusan sun yi iri ɗaya. Ita ta ce wa Allah tana son a bata shawara ne yadda za ta ƙara jan mijinta a jiki, domin kaman akwai wasu 'yan matsaloli haka da suke samu.
Mm.
Wanda take maganan cewa auren su duka wata 7, just 7 months da aka yi auren. Ta ce a taimaka min da shawara yadda zan ƙara jan mijina a jiki. Mun samu saɓani, ta ce last 3 weeks ta ce na yi tafiya da suka samu saɓani irin sai ta yi tafiya haka ta bar gidan.
Mm.
Ta ce kusan satinta nawa kenan ta yi tafiya, to ta dawo. Ta ce ina dawowa sai na samu sun cika min gida da shi da abokanansa da 'yan matansu. An cika gida ana ta iskanci ana ta sharholiya ana wa.
Mm. Mm.
Ta ce da ƙyar aka sha kan al'amarin muka daidaita. Shine so nake a taimaka min da shawara yadda zan ƙara jan shi a jiki in kuma raba shi da abokanan banza. Ina addu'a sosai yanzu dai alhamdulillah na ɗan samu salama a zuciyata. Ta ce ina roƙon Allah da Allah a tana sa a taimaka mata da addu'a su samu daidaito da cewar Allah ya shirye shi.
Mm.
Mm.
Wato ita kin ga shirman kusan abun da muka gama magana yanzu a nan kenan.
Gaskiya.
Kin ga na farko ta ce sun samu saɓani da mijinta wanda suna yawan samun matsala.
Mm.
Aure wata 7 ma aka fara samun damuwa kawai kin san dai inda kika je kawai sai a hankali.
Mm.
To kuma ta yi tafiya ta dawo sun cika gida da 'yan mata ana ta abubuwa haka dai a cikin gidanta na aure
Mm.
Mm.
ake wannan da shi da abokanan shi da 'yan mata suka ɗebo suna ta iskancin su.
Mm. Fati ina ga za ki ɗan dakata, mun dawo za ki ci gaba. To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba, a dakace mu.
Dalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa. Idan a yanzu kuke kasancewa da mu, to fa mun riga da mun yi nisa, don ko muna rukuni na ƙarshe ne, wanda kuma da shi ne za mu haɗa namu ya namu mu ƙara gaba. To barkanmu da dawowa.
Barka Fati,
Barka Fati, barka
Yauwa.
barka Kare.
Eunice.
To kin dai ji shi inda wannan labarin yake. Eh, na fahimci damuwarta, na fahimci yadda abin yake, amma kuma maganan nan da muka gama yi yanzu ita ce take ƙara repeating kanta. Na farko, idan kika karanta labarin tsaf zaki ga ba mata ganin laifin mijin. Tana maganar cewa wai shi tana son ta raba shi da abokanan banza.
Mm.
Kin ga that means ba shi ne yake son yi ba, abokanai ne suke suke sa shi, yawwa.
Abokanansa suke ɗausa mishi.
Mm.
To sannan kuma idan kika duba zaki gani akwai wanda na ga ya magana ya ce ai har aka shigo gidan shi na aure aka ɗebo 'yan mata aka yi wa aka yi wa, ya ce to ya kamata ki san cewa ai mijinki shine gang leader ɗin.
Mhm.
Gaskiya.
Tunda har ya ba da dama da kofan da za a iya shigowa cikin gidan a ɗebo 'yan mata a shigo da su.
Gidansa. Mhm. A shigo da su.
To kin ga that means mijinki ne yake buƙatan addu'a mo ba ma
Ya ba da dama.
Ba abokanan ba.
wa'innan abokanan nasa ba.
Mm.
Ƙwarai da gaske.
To kin ga irin matsalan da muke fuskanta da kuma damuwan da mu muke shiga kenan mu mata.
Mm.
Ga gaskiyan kana gani zahiri, amma sai ya zamana cewa kana
Sai ka ƙi.
Kana rufewa, kana danne shi.
rufewa.
Mm.
Tana ƙoƙarin ta ɗora abokanan ne suke lalata
Eh,
Eh, suna
mata miji.
tana neman excuse ma mijinta.
lalata mata miji. Gaskiya.
Kuma kin ga aure ne ta ce an yi shi wata 7. Wata 7 har kin fara tafiya gidanku, ana dawowa, ana waye ana waye.
Da zarar wannan tafiyan da ta yi kawai, wannan fita a gidan da ta yi, ai ta ba shi space kenan ya dinga yin abin da ya ga dama.
Haka ma yake so.
Ah, haka ɗin ne abin da yake so ya samu.
Shi so yake ta tafi.
Mhm.
Idan kika kalli labarin yana son ta matsa ne ta bashi guri.
Mm.
Akwai mazan da suke aure wanda ba su shirya yin aure ba.
Ta bashi space. Mm.
Ke ya kamata ki gane wannan ya shirya aure, mai yin aure ne, a'a ba mai yin aure ba ne, mu mata ba ma ganewa.
Ba ma ganewa.
Mm.
Tunda akwai wani namijin da bai shirya auren ba fa, kawai auren ne ya zo sai a yi shi. To abubuwan da yake yi ba aure ɗin nan zai ci gaba da yin su.
Mm.
Sosai.
Haka zai ci gaba da yi ba abin da ya dame shi.
Dama ai da yawa suna yin yawan ɓoye halayensu sai sun shiga gidan auren sai su fara
Mm. Aure sai su
Sai
buɗewa.
fitar da colour.
su nuna.
Da shike kin nuna mishi yadda kike ga abin da kike so, zai bi ki a hakan nan kuna gama aure.
Sai ya bi ki a haka.
Mm.
Yauwa wannan kalan shi nan sai ya fito.
Sai ya fito.
Sai ya fito. To kin ga wannan
Kin kin shiga matsala.
Ni mata ya kamata su san cewa ba abin da namiji yake so yayi da ba zai yi ba.
Yauwa, ku daina maganan ana zuga muku miji
Ba wani da yake
Ba wanda ke zugi.
ko wani na bin shi ko wani
zuga shi. Wato idan abokanan shi sun ce mishi ɗauka hannu je ka cusa cikin wuta, kana ganin wuta da zafin shi sai ka
Yardan rai ne fa. Akan wuta.
Ƙarya ne, ba zai sa ba.
je ka ɗaga hannu ka sa.
Dama ra'ayinsa ne.
Abun son ransa ne.
Son ransu ne kawai.
Ba wanda ya sa shi dole.
Kuma yanayin yadda in sun yarda cewa zan yi wannan ko kin hawo sama kin ɗara ƙasa ko ƙallon ki ma ba za su yi ba.
Na sha ganin maza ko Fatima da abokanansu duka suna bin mata, amma su ba sa yi.
Ba sa yi. To ba layin shi ba ne, bai son ya yi.
Ba eh.
Sai ki ga abokanan gaba ɗaya ba abun da akwai wani da ya taɓa ban labari wai har dariya abokanansa suke masa.
Irin bai waye ba.
Wai matanka ta maka magani. Wai shi ya wai ko mace idan ya gani wai haba wai no ya je ya gwada wai ba lafiya.
Ai abokanan nan 'yan iska ne ƙwarai da gaske.
Eh, wai ba lafiya. To ba abun da ba su yi da shi ba.
Suna son su dulmiyar da shi
Eh,
To kin gan yaki.
yaƙi, to bai da ra'ayi. To ai Karima ki bari ba a maza ba, mu kanmu a mata ana samu.
Mm.
Ai akwai matan da zaki gani zaki ga ƙawaye, akwai wadda zaki ga tana ƙawance da irin mata marasa jin maganan nan
Haka ne.
Mm.
fitinannu wanda ba su ji, amma zaki ga tana cikin su amma ita kuma ba ta wannan.
Tana ciki. Natsatsiya.
Na ga wannan yafi a irga. Kuma za ta bi su fa duka duk abin, amma kuma za ta tsaya tana kallon su suna yi. Ba ta da ra'ayin ta yi, ita ba za ta yi ba. Ba ma ya cikin layinta ne na rayuwa, ba haka take so ba. Ana samun wannan. Shi yasa nake son mutane su dinga ganewa, ko iyaye su dinga wai aboki ya ɓata musu ɗa, ya lalata musu yaro, me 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 kaza kaza.
Mm. Ɗan da yake so ya ɓaci zai ɓaci.
Da zarar ma ka gane ma cewa abokananka ma ba suna yin abun da bai da kyau ko kana cikin su, daga in ka ga cewa ba za ka iya barin su ba kuma suna son su sa ka dole kai wannan,
Mm.
Eh.
kai dai kawai tunani za ka zauna. In dama in baka yarda daga zuciyanka ba, ba abin da za ka iya yi.
Mm.
Kin gane? So abin yadda ne.
Kin san wannan kuma inda ta bani tausayi, in kika lura zaki ga kamar tana son auren sai kuma bata yi sa'an aure ba. Kin san mafi akasari zaki ga matan da suke son auren sai kiga ba sa sa'an yin mijin.
Gaskiya.
Wanda kuma bai dame su ba sai kiga su ne suke sa'a,
Gaskiya.
Mm.
tunda in kika ji a kalamanta ita duk wannan abubuwan ma bai dame ta ba, ita wai tana neman addu'a ne ma ya za a yi irin su abun
Su
Su jera aurensu.
nan.
daidaita.
Kuma wannan yanda abun yake kai za ta sha wahala. Shawaran da zan ba ta irin wannan zaki ga ta ƙarƙare ta ƙarƙare dai sai ta haƙura.
Ta yi gaba.
Dole haƙuri za ta yi ai in tana son auren.
Sai ta haƙura tunda in kika kalli abun bai ma shirya ma auren ba ne. To for how long za ta yi ta bin shi har sai an kai gejin da ya shirya ma
Mm.
Ko an tilasta shi ne ya yi auren ne?
aure? Babu ɗaya. Akwai wanda babu an musu tilas, suna son su yi auren amma ba su gama cin duniyansu ba ne.
Mm.
So in sun yi auren za su ci gaba da cin duniyan, ba su kai stage ɗin da suke ganin ya kamata su
Ƙwarai da gaske.
Su calm down.
Su calm down.
Mm.
To in kika je kika aure irin wannan wanda bai kai stage ɗin tuba ba, ya dawo ya nutsu ya zama
Mm.
Sai fa tuba.
mutum. To tuba ne mai zance.
Kuma in kin lura 7 months ne fa kawai. Idan ta nace ta kai kamar shekara ɗaya biyu, a ce ta haifi
Seven months.
Mutuwa za ta yi.
yaro ɗaya ko biyu.
Gaskiya. 7 months.
Za ki ga abin ya karu, so tun daga wuri.
Ta fara samun irin wannan matsala akwai aiki ba.
Shi sa tun ba a je ko ina ba idan ka ga da damuwa kawai sai ka haƙura ka bari ya fi maka
Gaskiya ta nemi abin da za ta yi. Mm.
Ko ta ma nemi abin da zai distracting ɗinta.
da ka zo.
Kin gane, in ita full housewife ne, kullum tana gida tana wannan, ta nemi abin da zai dinga jawo hankalinta ba ya fita daga gurin shi.
Mm. Ta nemi aikin yi.
Kin gane, in ta yi haka kuma ta dinga
Mm.
Kin san
addu'a, Allah zai taimaka mata.
Gaskiya.
so da yawa wai sai a dinga cewa mata su dinga neman abin da zai ɗauke musu hankali. Kai. Wato shi crisis na miji da mata fa ba wani abu da yake ɗauke hankali.
To ya za ki yi? Kin riga kin shiga.
Duk abin da aka ce wannan partner ki ne, za ku zo gida ɗaya a kwana tare a ta zai wahala ka ce wai ga wani abu da zai ɗauke maka hankali.
Mm.
Akwai abin da zai iya ɗauke hankalin amma sai dai in ba cikin gidan kike ba.
Mm.
Yanzu akwai wanda zaki ga suna da damuwa in suka fita waje su yi wasa su da amma da ka ɗauko hanyar shiga gidan abun zai dawo.
Su manta gaba ɗaya. Shiga gida komai zai dawo.
To irin wannan za ta just adapt to it. Kin gane, in ta sa hankalinta ta kama ta ce yauwa tunda dai gashi haka yake yi ga haka yake yi.
Ta manta kawai ta yi ta manage kenan.
Ta sa zuciyanta kawai ta dinga ba sai ta nuna mishi cewa akwai abin da ke damunta ba. Kin gane, ta sa zuciyanta cewa
Mm.
Kuma ba kowa ne zai iya wannan ba.
dama haka zai fa ba kowa ba ne.
Gaskiya.
Amma in dai tana son auren haka ɗin za ta yi.
Mm.
Ba kowa ne zai iya ba.
In dai tana son aurenta za ta yi.
Ai in kika kalli duk ba maganganun bakinta ai kamar tana son auren ne.
Mm.
Tunda ita bata neman ita ya za a zauna lafiya take.
Gaskiya.
Kuma aure Karima idan aka fara a farkon nan just irin wata ɗaya biyu uku nan aka yi ta aka yi ta za a ci gaba ne.
Mm.
Za ta wahala a auren nan.
Ba a samun abin da yake daidaita shi, za ta wahala ne iyakar wahala.
Mm.
Tunda yanzu a wata 7 ma Allah kaɗai san irin ciwon zuciyan
Ciwon
Mm.
da take ɗauke da shi.
gaskiya ƙwarai da gaske.
So irin wannan
Kuma aure kuma ba daɗi a yi facin sa. Yadda kike ce wai ta just sa
Gaskiya. To in tana son
ba zai
zuciyarta ta yi
auren ya ta iya?
yiwu ba.
kamar faci kenan, kin yi facin
In tana son auren
Lallai kan faci
kamar eh
ya ta iya?
taya ta kuntu.
facin taya, kamar a ce yanzu kina da mota kika yi faci, kin je kin gyara shi, kina ɗan manage kina manage, rana ɗaya dole
Kuma
Kai.
dole ne ya lalace gaba ɗaya.
gaba ɗaya. So aure ba abun faci ba ne wai a yi
To shi yasa aka ce kamun ka ma
Shi
faci a
fara
ne ai matsalan
manage a manage.
shirin auren ka tabbatar ka
ka shirya ka san yadda za ka shiga
Yawwa.
shirya ka saita foundation ɗinka.
tunda ai ita ita ta je ta auri wanda he's not ready for auren ne in kin kalla.
Mm. Mm.
Shi kawai ai wannan yana wani abu ne na samartaka da maza a tara mata a gida a yi ta shirme.
A gida, gidan auren ka fa.
Wannan kin ga bai isa aure ba ai.
A'a, wannan gaskiya ba aure
Bai isa ba gaskiya,
Bai shirya
ba ne.
yana ta kan girma.
ma aure ba. To wannan ta ce har abada an yi wani ɗan surutu akan masu aiki, ta ce har abada na daina ɗaukan mai aiki ne kan.
Yana kan.
Ta ce kusan shekara 2 kenan da na kama mai aiki na sam ban yarda ta rinƙa yi min abinci ba.
Mm.
Ta ce tsautsayi ranar na ce ta dafa min shinkafa fara kafin in sako ƙasa haka na ɗan hau sama.
Mm.
Ta ce sai da na hau sama kawai na ji jikina bai bani ba. Ta ce kawai sai na sauko. Ta ce ina shiga kicin na iske ta a tsugune a saman tukunya tana tsarki a kan tukunyan da za ta dafa mana abinci da ruwan shinkafan wanda za ta dafa.
Abinci.
Ta ce na buga salati da mugun ƙarfi, ta ce dan wallahi ta ce ta firgita nan na firgita kai ita kanta mai aikin ta ji tsoro haka ta firgita haka nan.
Mm.
Ta ce in taƙaice muku zance, ta ce da muka titsiye ta sai cewa ta yi ai mallaka ne. Mamanta ta ce ta rinƙa wanke gabanta tana zuba mana a komi in za mu ci. Ranar da mijina ya ji ta ce wallahi asibiti ya kwana.
Mm. Kuma ba na farkon ba kenan.
Sun daɗe suna ci kenan, sun
Sun
Eh,
daɗe suna ci.
daɗe suna
sun daɗe to mai aiki fa.
A'a, tunda maman ta ce tun ta dinga musu a komai da za su ci.
Wayyo, ina tunani inda ni ne me zan yi.
Komai da za su saboda ta mallake su a gidan sai yanda ta yi da su ta yi ta aiki da su.
Abincin safe, rana, dare duk suna ci.
Kin san ana samun wannan matsalan da masu aiki. Masu aiki za su zo gida su mallake madan, su mallake mai gidan, su yi waye su yi waye. To kin ga a nan shine amfanin wannan CCTV kyamaran ya fito.
Gaskiya.
Kin san na ce miki mostly yawanci mutane suna sa shi ne saboda masu aiki.
Mm. Mm.
Kuma saboda yanzu ana samun matsala da masu aiki sosai, abin ya zama rampant.
Gaskiya sosai kam.
Idan kika kalla kwanaki na ga na wata yarinya ma da ta zuba musu sniper a
Mm-mm.
Mm.
abinci 'yan gidan, to Allah ya sa dai ba a ci abincin ba. Akwai wanda na gani ma mai aikin wai sun ɗauka ashe mai ya ce tana ta lashe musu yara.
Mm.
To abin dai wallahi gashi nan.
Hmm. Gaskiya kam, in kin duba kin ga irin wannan labaran sun yi yawa, in kika je shafukan sada zumunta za ki ga ba ɗaya ba, ba biyu ba, mugunta ne yanzu ya ma mutane yawa.
Ya ma mutane yawa.
Ya ma kai.
Ba za ki iya ki ce bari in ba ki yaro na a hannunki
Mm.
Ina ina
ki riƙe ki fita ba. Gaskiya wanda na taɓa gani nata yaron ne idan an tafi an bar ta ta yi mishi duka da kafa take
duka.
Mm. Ta ɗaga ta
Eh.
taka shi, na ga bidiyon.
mola da ƙasa, haka ne.
Eh, ta tattaka shi don CCTV ɗin ne aka gani.
Ni ma na ga wannan. Mm.
Cewa haka ɗin ta ɗan jariri ki tattaka shi da kafa.
Eh, tana son ta kashe shi.
To ki ji irin wannan abin kina sarki a cikin abincin mutane.
Mm.
Haba haba.
Gaskiya ba hankali.
Abin da ke za ki iya ci, kai jama'a.
Ah,
Wato in ta ba su sai ta girka nata daban kenan ta ci.
Mm. A'a, duka za ta haɗa watakila ta
a'a, ko dai ta haɗa ta ci.
Har da ita za ta ci?
ci.
Za ta ci ma eh.
Ah, to nata ne ita ai ƙazantanta ne in ta ci, ba wani abu ba ne
Ah.
Kai, ba na ma son yin tunanin wannan abun don jikina ya yi sanyi
ba.
Gaskiya.
Mm.
Tsigan jikina ma tashiwa yake yi.
domin inda ni ne me zan yi?
Mm.
Wannan ai sai kai.
Me zan yi? Wasu lokaci za ki ce kai, no need mutum ya samu yan aiki.
Mm. 'Yan aiki.
Kuma ba zai yiwu ba ne ba, wani abu in yayi yawa dole kana needing taimako, musamman irin babban gida da sauransu, mata ba za ka iya handling ba.
Mm.
Kuma musamman irin mata in ana fita aiki da sauransu dole za ka nemi mai aiki, ya za ka yi?
Mm. In kana son ka nema sai ka je, in kana da wanda zai iya taimaka maka daga gidanka ka kawo shi ka biya mashi ko ma me yake so ka na mishi, ka ba shi zaman lafiya a zuciyan shi akwai wannan ka ijiye.
Mm. Kawai ni a nan kin ga abin da zan ce best solution da zan ba mata ta fannin masu aikin,
Mm.
Mm.
in girkin ne ma akwai matan da zaki ga suna da mai aikin amma suna monitoring girkin.
Sosai. A'a,
Mm.
Da ita za a yi girkin.
ni zan dinga ma girki na.
Yeah, a'a, ni
Mm.
Zan yi girki na.
kawai ki yanka mun kayan abinci kina nan a gurin kina miƙe mun,
A'a, idan ni tare muna nan a kicin ɗin ai kina
Eh,
kina wanke mun kwanuka, yawwa
yankawa kina miƙa mun ina haɗawa.
akwai wanda suke yi tare da mai aikin, za a yi
shikenan.
Mm.
Mm.
abincin duka a yi a gama. Wasu da yawa haka suke, ba sa sakan mata komai.
Mm.
To amma yanzu da yake kin ga matan mu san jiki ya mana yawa. Kowacce ta fi son ta kame a saman gado, an gama
Mm.
Mm.
komai a ɗauko a kawo mata.
A ɗauko a kawo mata.
Ke ga matan oga, eh
Matan oga.
Mm.
ai matan Alhaji.
Oga wife.
Matan oga ta dinga shan fitsari ai. Za ta dinga sha.
To Allah kaɗai ya san me ta ci ma.
Ai shi ne.
Gaskiya.
Kin gani? Wannan da suka gani ma shine kawai Allah ya za
Ah.
Mm.
su iya gani.
Ƙila ma bayan wannan sarkin da ta yi, za ta ƙara ɗauko wani abu kuma ta ƙara yayyafa a sama.
To,
To ba su sani ba.
Mhm.
kin gani? Wallahi abun da ya gaskiya babu daɗi irin wannan.
Gaskiya.
Ya kamata a ce mutane su dinga dubawa sai a hankali dai.
Ba daɗi. Mm.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu.
Gaskiya.
Kun dai jin da tattaunawar tamu ta kasance wanda ta zo daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan muke tunanin za mu karkare shirin.
Mm.
Gyara kayanka dai ba zai taɓa zama sauke mu raba ba, haka zalika kukan kurciya jawabi ne. Kuma mu dai manufar mu har kullum da kuka gan mu a nan ita ce mu gudu tare mu kuma tsira tare. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokanan aiki Karima Manji da kuma Inus Amos muke cewa sai an ku.
Sai anjima.